Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wasu mata ke kuka bisa yadda wasu jami'an fasa ƙwauri suka tankaɗe motarsu har mata biyu suka rasu, an baiwa hammata iska tsakanin jami'an hana fasa ƙwaurin da BIO, har ma an rabu kare jini biri jini cikin irin yanayin nan na kura ta ci kura. Har yanzu 'yan sanda a jihar Kano ba su samu kan masaraucin nan na rafin ɗan nana ba, wanda ake zargin ya fake da guzuma ya danƙara wa karsana harbi. Za mu kawo muku fashin baƙin masana a fannin shari'a dangane da yadda ake ta sakin odojin kotu masu karo da juna kan kikikaka da ke faruwa a masarautar Kano. Za mu karanto muku wasiƙar mu ta kaico da kuke aiko mana, wacce kuma bisa al'ada za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masalan magana sukan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne da koken wasu mata iyayen marayu da suka ce matsin rayuwa na tilasta musu kaucewa hanya don tafiya iyakokin Najeriya irin su Ɓaɓura da Mai Gatari domin yin fasaƙaurin shinkafa ko taliya da makaroni. Su ɗauko a mota su shigo Kano, idan sun zo su sayar su ɗora ribar 1,000 ko 2,000 don samun abinci yadda marayunsu. A nan dai muna masu tabbatar da cewar haƙiƙa yin fasa ƙwauri haramun ne. Amma matan sun ce ai dole ce ke sawa suna sanya rayuwarsu cikin haɗari domin samun ɗan abin da za su saka a bakinsu na salati. Waɗannan mata sun daɗe suna cewar idan ma sun ɗauko kayan a lokuta da dama raba daidai suke yi da wasu jami'an na kwastan da ke kan hanya. Allah ne kaɗai ya san sau adadin da ake tare su a karɓe ɗan kayan da suka kawo a kuma sanya wa kayan kuɗi a ce su fansa ko kuma su yi asara gaba ɗaya. Suka ce idan har ba dole ba, babu abin da zai kai su ga shiga wannan sana'a. Suka ce a cikinsu ma akwai masu mazajen aure, amma zafin tattalin arziki da barazanar yunwa da tonon asiri yakan sa su raba ƙafa, mijin ya fita ita ma matar ta ɗauki hanya, dan dai kawai a rufa wa juna asiri. A irin wannan ne kwatsam kwanaki 3 da suka gabata sun ɗauko shinkafa daga Jigawa bata wuce buhu 3 da taliya bibi ba. Ai kuwa suna kan hanya a Gezawa sai fa wasu jami'an kwastan daga Zambi suka fafaro su kafa mai na ci ban baki ba. Matan suka ce sun ga ikon Allah, kuma a kan hanya ana wannan gudun fanfalaki ne sai suka ce motar kwastan ɗin ta kara wa motar su, motar tasu kuma ta tuntsire ta yi ta adungure. Ƙarshe dai in taƙaice muku labari, mutum biyu sun rasu nan take, wasu kuma suka jikkata, amma daga bisani an ƙara samun rasuwa guda ɗaya. Yanzu haka dai da yawa daga cikin matan suna karɓar magani shajaran majaran, don haka ne ma matan ke yin kuka bisa yadda ake gwada musu tsantsar rashin imani.
A duba mana, a tausaya mana, mun yi asarar yan uwanmu da asarar rayuka akan ta tafi kan hanyar neman halal ɗinta akan yar taliya da makaroni katan 7 katan 8. Kwastan sun harbe su sun barar da motar su. Baiwar Allah nan ta fita ne akan ciyar da 'ya'yanta marayu, duk dan karfa akan ka asiri ne, kada 'ya'yanka su zama 'yan iska, kada 'ya'yanka su lalace. Amma a cikin gari, a cikin karamar hukumar Gezawa, ka je ka siyo kaya baka tsira ba a cikin karamar hukumar Gezawa, kwastan sun biyo mu, an zo an yi asarar rayuka. Dan Allah dan Annabi muna kira ga iyayenmu sarakuna, ku sa baki a cikin tsananin da muke ciki na rayuwar nan.
Dan Allah dan Annabi ka tausaya mana, ka taimaka mana dan Allah, kamar inda Allah ya taimake ka. Ana zaluntar mu mutuƙa, ana cutar da mu mutuƙa.
Har lokacin da muke haɗa wannan rahoto dai jami'an na kwastan na tsare a hannun 'yan sanda a caji ofis ɗin Gezawa. Don haka ne ma na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin waiko ya ake ciki ne. Ya dai tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce a tuntuɓi mai magana da yawun ita hukumar kwastam. Can ma dai na garzaya inda a nan Kano ofishinsu da ke Club Road suka ce ai ba a nan magana take ba, sai an garzaya ga mai magana da yawun rundunar da ke Zombi a Kaduna. Can ɗin ma mun dangana da mai magana da yawun rundunar a can Kadunan Zombi mai suna SC Suleiman, wanda ya ce ai tuni suka saki wasiƙa ga manema labarai akan wannan batu. Don haka ne ma ya turo min da wasiƙar. Kunshin wasiƙar ya sha bamban da ainihin abin da matan ke cewa ya faru.
Domin kuwa ƙunshin wannan wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shi Isa Suleiman ya yi bayani ne kan cewa ai hatsari kawai aka yi tsakanin motar jami'ansu da kuma motar su waɗannan mata. Kaga kenan an samu ƙaulani akan batun. Inda yake ƙara bayyana cewa tuni kwantrolan shiyar mai suna Kwantrola Sha'aibu ya ba da izinin gaggawa kan cewa ɗauki nauyin waɗannan bayan Allah, ma'ana wa'anda suke da rai a ɗauki nauyinsa asibiti. Ya kuma jaddada cewa motar jami'an nasu karo ta yi da mota ƙirar Golf wacce take ɗauke da waɗannan mata waɗanda suka fito daga hanyar Ringin. Sai dai ya ce za su yi bincike domin tabbatar da adalci a cikin wannan batu. To Allah ya ba ku sa'a, Allah kuma ya sa a yi adalcin domin kaucewa yin hannu ya san na gida. Babban abin dubawa dai shine wai shin mai doka ta ce ne akan fafarar wanda ya ɗauko taliya ko shinkafa guda uku ko huɗu a mota? Shin da kare dokar da ransa wanne ne yafi muhimmanci? Wannan dai ba shine farau ba da jami'an na kwastan ke shiga zargi na kisan kan mutane bisa zargin sun ɗauko shinkafa ko taliya a ƙasar da galiban 'ya'yanta ke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. A ƙasa wacce masu abin yi ma idan sun fita sun yi aiki sun samo kuɗin aikin baya kashe musu ƙishirwa balle yunwa. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. To amma waje guda kuma a iya cewar girma ya faɗi, wai raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Domin kuwa wasu jami'an na kwastan ne suka ba tara da jami'an BIO a babban birnin tarayya Abuja. Wannan abin fallasa da ƙiriƙiri ya nuna raunin shugabanci a hukumomin biyu, ya bayyana cewa yawancin jami'an karensu kawai suke ci ba babbaka, domin idan ma sun yi ɓarna sai kaga kariya ake ba su. Hayaniyar rikicin wanda rahotanni ke cewar jami'an kwastam ɗin ne suka yi tattaki zuwa ofishin BIO suka tayar da sababi har ta kai su ma BIO ɗin sun mayar da martani. Babban abin takaicin dai shine yadda aka ringa jin tashin bindiga a lokacin da ake wannan gumurzu, lamarin da wasu ke nuna yadda jami'an ke yin abin da ran suke so da bindigar gwamnati, wacce kuma aka sanya kuɗin talakawa maƙude aka saya. Wannan ma dai labari ne mai dogon zango, kuma za mu ci gaba da bibiyarsa gaba-gaba. To Allah kyauta. A nan kuma har yanzu 'yan sanda ba su samu kama masaraucin nan na rafin ɗan nana ba wanda ake zarginsa da yin amfani da iko da izzar kuɗi wajen hilatar wata yarinya da baiwa mahaifiyarta mafaka kasancewarta marainiya ya kuma yi mata ciki. Mun dai shaida muku yadda yarinyar ke bayyana damuwa cikin kuka bisa yadda wannan mutum ya mata yankan ƙauna wanda ta ce a yanzu bata ga amfanin rayuwarta ba. Yanzu haka dai 'yan sanda sun ce suna jiran dawowar ita wannan yarinya da mahaifiyarta ne kafin daga bisani su shiga farautar wancan attajiri. Kuma kamar yadda muka alkawarta za mu yi ta bibiyar wannan batu har zuwa ƙarshensa. Allah ya kyauta. A nan kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA ta yi tur da Allah wadai da ɗabi'ar wasu lauyoyi da kotuna a Kano. Suna masu cewar an jefa ɓarin shari'a cikin kwatamin da zai daɗe bai samu fitowa ba. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Barista Yakubu Mai Kyau San ta bayyana matuƙar damuwa bisa yadda ake tumurmusa martabar kotuna a jihar Kano. Barista Yakubu Mai Kyau ya ce tun daga oda ta farko da kotun tarayya ta bayar da wacce babbar kotun jihar Kano ta bayar da kuma wacce kotun tarayya ta sake bayarwa har wa yau abin takaici ne da ya kunyata ɓangaren shari'a. Barista Sigid Suleiman Gezawa shine shugaban ƙungiyar ta lauyoyi zalla a nan Kano. Ya yi mana ƙarin haske kan wannan sanarwa da uwar ƙungiyarsu ta fitar.
Shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ya yi Allah wadai da ɗabi'ar wasu daga cikinmu mu a matsayinmu na lauyoyi, ya kuma yi kira ga shugabannin kotuna, heads of courts da ake cewa, da su gaggauta bincika ɗabi'ar waɗannan alƙalai domin tabbatar da rashin ɗa'a ko ɗa'a a wannan abin da suka yi. Haka mu ma a ƙungiyance ya ba da umarnin kwamiti da yake bincikar ɗabi'a da ɗa'a, wato ethics committee, ya kirawo dukkan lauyoyin da suke kowane ɓangare a waɗannan shari'u, ya gaggauta yin bincike a kansu. In an same su da wani abu na rashin ɗa'a, NBA ta ƙasa da kanta za ta jagoranci ladabtar da waɗannan lauyoyi.
Har yau dai akan wannan batu, babban jojin tarayya ya yi sammacin cif jojin jihar Kano da cif joji na kotunan tarayya Don jin ba'asin odojin da suka bayar masu karo da juna kan abin da ya shafi kikikaka na masarautar ta Kano. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo kuwa, kotun ta yi wa wani matashi ɗaurin talala, inda aka umarce shi da je wani masallaci na kamsu salawati wanda yake unguwarsu ya yi kuwa bayan idar da sallah, ya kuma ƙaryata wani ƙazafi da ya yi wa wata budurwa, yana mai cewar mai ya ce bakarara. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu ƙarin labaran na kotu.
An gurfa da Tijjani Musa a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sanusi Ɗan Baba da ta gushe tuhumar ɓata suna, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta kafa masa shaidan kirari, ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin talala inda zai yi sharar kotu na tsawon sati 2, kuma zai baiwa mai ƙara haƙuri. Haka kuma zai je unguwar ya je masallacin da ake salloli guda biyar yayin sallar azahar. Idan an idar da sallah zai miƙe faɗa wa masallata cewar ƙazafi ya yi mata. Kuma duk wannan yana ƙarshen kulawar jami'in gidan gyaran hali Abdurrahman Hamisu Malikawa. An dai same shi da laifin yi wa Amina Tijjani ƙazafi, inda ya ce mai ya ce, kuma ya ce wani boka ne ya faɗa masa. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, 'yan sanda ne su gurfanar da Zahardini Yusuf ɗauke da takardar tuhumar shiga waje ba da izini ba da cin mutunci da kuma gwada ƙarfi. Mai gabatar da ƙara Isa Ɗanzuru ya karanto masa ƙunshin tuhume-tuhumen kuma ya amsa laifin gwada ƙarfi, amma ya musanta sauran laifukan. Kotun kuma ta sa shi a hannun beli sakamakon bata haƙuri da yi, ta kuma sanya ranar 24 ga watan 6 domin masu gabatar da ƙara su kawo shaidunsu. Ana da zargin sa da zuwa gidansu mai ƙara ya dinga dukanta, inda ya ce ya ji labarin tana cewa ba shi da aikin yi.
To an gaishe ka Baka Noma, amma dai an ce tuni ka ɗauki sungumi ka yi jeji a guje, Bahariya wasa ce, mu ma duk gonan muka nufa. Kamun mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Hassan Tasi'u, wanda ya gamu da lalura har ta kai ana neman naira 134,000 domin kulawa da lafiyarsa. Wannan bawan Allah ya ce ba shi da hali, dangi kuma sun ce ƙarfinsu ya ƙare, don haka suke roƙon bayan Allah agaza a ceto rayuwarsu. Sai kuma takardar neman taimako ta kuɗin makaranta na wata ɗaliba da muka sa kai sunanta. Mahaifinta ne ya kawo takardar, wanda kuma vice principal ne a wata makarantar 'yan mata da ke nan Kano, wanda ya ce ya ga gararin rayuwa kasancewar a yanzu abinci ma da ƙyar albashi yake kaiwa a ci. Gashi kuma yarinya ta yi hazaƙa ta samu gurbin karatu a kwalejin koyon unguwar zoma da jinya da ke nan Kano. Amma kuma naira 46,000 kasancewar Abba Gida Gida ya yi ragin kuɗin makaranta, rabi ake biya, amma rabin ma su ba za su iya biya ba. Don haka yake roƙon bayan Allah mai taro mai sisi da ya dubi girman Allah ya taimake shi a biya wannan ya tasa naira 46,500. Da fatan bayan Allah za ku kawo ɗauki. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garaba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaicu.
Ni ɗan kasuwa ne, sana'ata sai da manja. Tun ina da ƙaramin jari har jari na yayi kauri sosai. Akwai wani sinadari da muke sawa a cikin manja wanda yake sawa yayi jajir. Wata rana an kawo min manja, na tara yarana suna yi min aikin haɗa wannan sinadari da manja. Kawai sai ga wasu jami'ai sun dira a shagona, inda suka fara bincike kuma suka gano abin da nake aikatawa. Daga nan suka ƙwace manjan tare da ƙona shi, daga ƙarshe aka hukunta ni. Tun daga wannan lokacin jari na ya karye, yanzu dai ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Da fatan wannan zai zama darasi ga wasu daga cikin 'yan kasuwa masu aikata algus a kasuwancinsu.
To gani ga wani dai an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakuri, Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.